الجبار قبس من نور المختار، وبعزم كالنهر الجاري نسلك درب العلم ونعمل. من نعم الله الجبار قبس من نور المختار، وبعزم كالنهر الجاري نسلك درب العلم ونعمل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وأشرف المرسلين وسيد الأولين والآخرين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna jaddada godiyanmu ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala mai jin kai mai rahama, wanda ya kaddara saduwanmu a wannan lokaci mai albarka cikin wannan masallaci mai albarka, babban masallaci na Maulana Sheikhul Islam wa Sa'adatul Anam الشيخ الشريف ابراهيم صالح الحسيني رضي الله تعالى عنه وأرضاه، wanda yake nan birnin Maiduguri a babbar zawiyarsa. A nan muke wannan karatu mai albarka, karatu na koyon Alƙur'ani mai girma da tajwidi, karatunsa mai kyau kamar yadda Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya saukar da shi kuma ya ba da umarni a karanta shi da shi. Za mu ci gaba da inda muka tsaya a karatunmu na baya. Wannan shine majalisi na 24, wanda a cikin ikon Allah ta'ala da agajinsa da rahmarsa za mu soma karatu a yau a littafi ko kuma in ce manzuma ta Ibnul Jazari, wanda ya yi ta a cikin ilimi na tajwidi. Alal haƙiƙa wannan manzuma ita ce kashi na biyu a jerin karatu da ɗalibin ilimi zai yi wajen neman sanin ilimin tajwidi. Kashi na farko shine da muka karanta a baya, wanda kuma shine sharhi da bayani akan littafi na Tuhfatul Atfal. To, cikin ikon Allah ta'ala da rahmarsa mun kammala karatun wancan littafin. A yau za mu soma karatu a kashi na biyu, ko kuma in ce littafi na biyu a matakan karatu na tajwidi, shine manzuma ta Ibnul Jazari a ilimin tajwidi. Da farko, kamar yadda yake ƙa'ida ce ta ilimi, duk inda za a soma karatun littafi na malami ya zama na wajibi a ba da tarjama akan malamin mai littafin. Saboda menene? Saboda a san wane ne shi. In ka san wane ne malamin, wane ne mawallafin, to za ka fahimci ƙimar littafin da ya rubuta da kuma ƙimar ilimin da za ka samu a ciki. Al'imam Ibn al-Jazari shahararren malami ne, babban malami ne a cikin ilimi na addinin musulunci, kuma musamman ilimi na ƙira'at, ilimi na tajwidi. Ba yadda za a yi mutum ya nemi sanin ilimin tajwidi ko ilimin ƙira'at ba tare da ya san wane ne al'imam Ibn al-Jazari ba, ba zai taɓa yiwa ba. Kamar yadda in za ka karanta ilimin hadisi, to akwai ƙwararrun malamai a cikin wannan fagen, wanda in za ka karanta ilimin hadisi ne to sai ka ji sunayensu. Haka akwai wanda suka ƙware a cikin ilimi na fiqh, inda za ka karanta ilimin fiqh to sai ka ji sunayensu. A cikin harshen larabci, haka in za ka karanta larabcin akwai malaman da suka ƙware a wannan ɓangare, wanda in za ka karanta larabci sai ka ji sunayensu. To haka a cikin ilimi na tajwidi Ko ilimi na qira'at, inda za ka karanta to dole sai ka ji sunan al-Imam Ibn al-Jazari. Wane ne al-Imam Ibn al-Jazari? Malamai suke masa kirari da cewa Sheikhul Qurra, shugaban malamai makaranta, Sheikhul Qurra, al'alimu, al'allama, al-hafizu, al-mutqin. Duk waɗannan ƙirarai ne da yaba masa yadda Allah ta'ala ya ɗaukaka masa darajarsa a cikin ilimi. Sunansa shine Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad ibn Ali ibn Yusuf al-Jazari. Muhammad Muhammad har sau uku, ibn Ali ibn Yusuf al-Jazari. An haife shi a daren Asabar 25 ga watan Ramadana shekara ta 751 hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi muwafaka da shekara ta dubu da ɗari na shekara ta 1300 da wasu abubuwa kai. Ya rayu a birni na Dimashq, birnin Dimashq wanda shine yanzu ya zama asima ta Syria. A can aka haife shi, a can kuma ya rayu. Ya haddace Alƙur'ani mai girma tun shekarunsa 13. Ya ci gaba da haɗa ilimin ƙira'at, ya kammala ilimin ƙira'at ɗin guda 10, alƙira'atul ashirin mutawatira in kuna ji da su, shekarunsa suna 15. Daga nan ya soma ci gaba da karatun ilimi, ya yi ta tafiya wurare daban-daban. Daga inda yake ya zo Misra, ya sake komawa ya zo Misra, ya zo Hijaz wato garin Makka da Madina, ya je shiga cikin Sham, duk wajen neman ilimi na addinin Musulunci, ilimi na tajwidi da ilimi na qira'at. Ya koma daga baya da zama a garinsa na Dimashq, a babban masallaci wanda ana ce da shi Al-Masjidul Jami' Al-Amawi. Anan ya zama shine shugaban wannan masallaci, limamin limamai, wanda kuma ya assasa makaranta da ya bata suna Darul Qur'anil Karim. Kawai ana koya wa mutane karatun tajwidi da karatun haddan Alƙur'ani da kuma ilimi na qira'at. Daga nan kuma sai ya ga cewa ya kamata ya yi zagaye a duniya. Saboda mene? Saboda ya yada ilimi na qira'at, ya yada ilimi na tajwidi. Ya je garin India, ya je garin Pakistan, ya je garin Iran, ya je garin Turkiya, ya je garin Afghanistan, har ya shiga wato garuruwa ko kuma wurin da yanzu a zamanance ana ce da shi wato European countries, wato ƙasashe na Europe. Ya shiga a wurare daban-daban kamar su Kubrus, su Paris da wasu wurare a cikin Europe ɗin, saboda ya yada ilimi na tajwidi. Ya yi iya ƙoƙarinsa, daga baya kuma ya sake komawa a inda yake. Al-Imam Ibn al-Jazari ya gamu da malamai da shahinan wancan zamani daban-daban, wanda ya karɓi ilimi na hadisi, ilimi na fiqh, ilimi na tajwidi, ilimi na qira'at, ilimi na tafsiri a wurinsu. Akwai shahinansa malamansa a garin Misra, akwai shahinansa malamansa a garin Hijaz a Madina da Makka, akwai kuma malamansa shahinansa a garin Syria da Dimashq ɗin. Shahararren malami babba wanda ya daɗe a wurinsa ya karatu har ya ba sa ijaza na ilimi kuma ya ba sa izini ya yi fatawa, shine al-Imam Al-Hafiz Al-Muhaddis Al-Mufassir Abul Fida Ibn Kathir. Ibn Kathir shahararren malami ne a cikin ilimi na tafsiri kuma ilimi na hadisi, kuma shine babban malamin al-Imam Ibn al-Jazari, wanda har ya basa izini na ya karantar, izini na ya bada fatawa. A wurinsa kuma al-Imam Ibn al-Jazari aka samu mutane daban-daban, ɗalibai daban-daban, shehinai daban-daban wanda suka shahara suka karɓi iliminsa, Allah ya albarkace su. Ya wallafa littattafai da dama a cikin ilimi na tajwidi, ilimi na qira'at da kuma wasu fanunnuka. Daga cikin littattafansa masu albarka, wannan littafi da yanzu muke za mu so karatu a kansa, wanda shine manzuma ta Ibn al-Jazari a ilimin tajwidi. Kuma yana da kitabun nashr fil qira'ati al-ashr, shahararren littafi ne ya yi sa a cikin qira'at. Kuma yana da littafi mai suna Tahbiru Taysir fi ilmin qira'at al-ashr, littafi ne shahararre. Kuma yana da manzuma wanda ya mata suna Ad-Durratul Mudi'a fil qira'at al-thalatha takmila lil ashra al-mutawatira. Wannan shine al-Imam al-Hafiz al-Jalil Ibn al-Jazari wanda yanzu muka sa karatunsa a gaba. Imami ne wanda yake zahidi, mutqini, mai tsoron Allah, yana raya dare da karatun Alkur'ani mai girma. Lokutan sama gabaki ɗaya ya bayar da shi, ya sadakar da shi saboda karatun Alkur'ani mai girma. Almajiransa suke cewa ba za ka taɓa ganinsa ba yana zama yana shiru baya karatun Ƙur'ani. In ma kaga yana karatu yana tilawa, in ma kaga yana karantar, in ma kaga yana ta'alifi, yana rubuce-rubuce akan ilimin Qur'ani, akan ilimin qira'at. Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya haskaka sa, ya haskaka kabarinsa da rahma. Allah ta'ala ya ƙara masa yadda, ya fahimtar da mu karatunsa da iliminsa, kuma ba mu albarkan ilimi da za mu samu daga gare sa. Wannan shine takaitaccen bayani a game da tarihin al-Imam al-Hafiz Sheikhul Qurra Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad ibn Ali ibn Yusuf al-Jazari rahimahullahu ta'ala wa radiya anhu wa arda. Idan insha Allah ina ji kun fahimci yaya tarihinsa yake, kun ga ya irin gwagwarmaya da ya yi a wajen karatun Alƙur'ani da haddan Alƙur'ani da yi wa Alƙur'ani mai girma hidima. Kuma wannan shine abun da ake so ga duk ɗalibin ilimi wanda yake so ya zama hafizin Alƙur'ani mai girma. Dole ne sai ya sadakar da lokutansa gabaki ɗaya ba wa Alƙur'ani mai girma, ya yi masa hidima dare da rana. Sannan Allah ta'ala baya taɓa manta da aikin da mutum ya yi na alkhairi, musamman aiki na yi wa Alƙur'ani mai girma hidima. Allah ta'ala ya saka mu a cikin ahlul Qur'an alladhina hum ahlullahi wa khassatuhu. Qulu amin. Allah ta'ala ya saka mu cikin bayansa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaba musu da cewa khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. To ina ji da wannan muqaddima wajen bada tarjama na al-Imam Ibn al-Jazari zan tsaya a nan. Za mu koma karatu na tatbiqi inda ku za ku karanta, ni zan saurari karatunku, kuma insha Allahu za mu yi gyaran abin da mun ga ya kamata a yi masa gyara. Allah ta'ala ya taimaka mana. Mun tsaya a ƙarshen surat ta Alam Nashrah, za mu tashi yau daga farko-farkon surat Wattini wa Zaitun. Yanzu za mu koma wajen alƙira'a tatbiqiyya inda za mu saurari karatu daga gare ku ɗaya bayan ɗaya, wanda Hawa Abubakar Salih za ta yi mana karatu, sannan kuma Bayan ta kuma Fatima Suleiman. Haka da insha Allah kowanne za ta yi mana karatu bi'iznillahi ta'ala, za mu saurari karatunta. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون.
Kalkala ɗin karki buɗe ta zama fatha haka ne, kula da sukun. Falahum.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين. أليس الله بأحكم الحاكمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
ما شاء الله، بارك الله فيك، أحسنتي. كبرنا إليها. بارك الله فيك. الآن إن شاء الله in za mu saurari kuma karatu daga wajen Fatima Suleiman, sai ki ci gaba daga inda ta tsaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى.
أو أمر بالتقوى، أو أمر بالتقوى.
أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية. ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب.
Masha Allah, barakallahu fiki, ahsanti. Karatu yayi kyau, Allah saka da alkhairi. Yanzu kuma za mu ji karatu daga wajen Khadija Abdurrahman. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر.
إنا أنزلناه في ليلة القدر.
إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر.
Tafkhim ar-ra ki wa ra din tafkhimi sosai.
وما أدراك ما ليلة القدر.
وما أدراك ما ليلة القدر.
وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر.
نعم، أحسنت، جميل، جزاك الله خيرا خديجة. To alhamdulillah, za mu ƙara sauraron karatu daga wajen Maimuna Sulaiman Muhammad. Na'am Maimuna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية.
أولئك هم شر البرية. شر البرية.
أولئك هم شر البرية. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية.
Ya ɗinnan tana daga cikin hurufin rikhawa, ba ta da shidda, saboda haka karki sa mata shidda. أولئك هم خير البرية. خير البرية، karki ce albariya. Na'am.
أولئك هم خير البرية. جزاؤهم عند ربهم
Matna ki cika ki kula da matɗin.
جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه.
Masha Allah, barakallahu fiki, ahsanti. To Allah saka da alkhairi. Yanzu kuma za mu je karatu daga wajen Hafsa Hassan Hamid. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها
أحسنت. مرة أخرى سكي.
وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم.
يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم.
يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا فمن يعمل مثقال ذرة خيرا
نعم. Wannan izhar halqi ki kula da karatunsa mai kyau.
فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا
A'a, wannan kuma ikhfa haqiqi daban yake.
ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Masha Allah, ahsanti, barakallahu fiki Hafsa Hassan Hamid. Za mu ƙara sauraron karatu daga wajen Hawa Abdulrazzaq Al-Ahmar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا، فالموريات قدحا، فالمغيرات صبحا، فأثرن به نقعا، فوسطن به جمعا.
فوسطن به جمعا.
فوسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور. إن ربهم يومئذ
إن ربهم بهم يومئذ لخبير.
إن ربهم بهم يومئذ لخبير.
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 Sai kuma karatu daga wajen Fatima Muhammad Jibril. Na'am Fatima.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدراك ما هي؟
نار حامية.
أعوذ بالله من النار الحامية. بارك الله فيك، أحسنتي. Karatu yayi kyau, na saka da alkhairi. To alhamdulillahi, za mu tsaya a nan, sai kuma in Allah ta'ala ya ƙara haɗa mu a darasi na gaba, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala muna roƙonsa ya sa albarka a cikin karatu da muka yi a wannan zama. Allah ta'ala ya amfane mu da ita duniya da lahira. Allah ta'ala ya ba mu ladanmu, ya shagalantar da mu da karatun Alƙur'ani mai girma dare da rana. Allah sa littafinsa ya cece mu a gobe ƙiyama. Wa sallallahu ala nabiyyina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.